Akwai tsokaci da muke da shi na musamman, wanda tsokacin suna da yawa, amma saboda lokaci za mu takaita. Wannan tsokaci na farko ya shafi wata musifa ce wanda ta taso, amma mu a gurinmu gaskiya ba sabuwa ba ce, daman akwai ta. Kuma sannan wannan masifa kuma dama akwai ta, tana ƙasa, kuma mun sha bayani, amma daga baya al'umma wasu suka yi mana mummunan fassara, wasu na ganin kamar muna ƙoƙarin kawo ruɗani a cikin al'amuran jama'a. Wannan yasa muka ajiye wannan batu, ba ma yawan mai da hankali akan tattauna shi. Wannan musifa kuma ita ce, in za ku tuna, na sha faɗi, na ce wannan ƙasar da kuke gani da wasu ƙasashe irin wannan akwai masu ita. Kun tuna? Kuma na sha gaya muku cewa shugabanninmu da kuke gani, wallahi akwai wanda suke ba su umarni, ko ku ƙi ko ku so, har yanzu muna ƙangin mulkin mallaka ne. Da abin da za mu kashe, da abin da za mu ci, da abin da za mu sha, da abin da za mu sa na tufafi ko hawa abin hawa, wallahi akwai ƙungiya ta Yahudawa ta duniya ta shaidanu wanda su ne suke tsara wannan abin. Har ne mana alƙawari ya ce insha Allahu ta'ala, in Allah ya kai mu lokacin da wata projector tawa aka zo min da ita da ƙasar China, insha Allah za mu haska muku documentary don kowa ya fahimci inda aka dosa a duniyan nan gaba ɗaya, ku ga asalin me muke nufi, kuma ku ga daga can ne abin ya taso. Bari ku ji jama'a, duk wannan tsiyatakun da ake yi a ƙasashen nan, wallahi is a plan issue. Kada ku manta, ko a wajen fure ba a ranakun Juma'a nakan faɗi wannan. Duk wani rikicin su Boko Haram, rikicin kidnapping, rikicin kaza, rikicin kaza, EndSARS, wane ne, duk wannan rikicin shirya shi ake yi. Kuma na ce in a gama da wannan, wani tsiyan na nan zuwa. A yanzu haka da muke wannan jawabin, suna can suna kitsa wani. Nake cewa a dage da addu'a, ta hanyar nan ne Allah zai taimake mu, sai dinga rusa aniyarsu, sai ka ji wani abin ya barke tsakaninsu, ko ka ji shikenan Allah sai shagaltar da su da wani abu daban. Me yasa na faɗi wannan abin? Abin da yasa na faɗi haka, in ba dan akwai ɗaurin gindi na wasu gaggan ƙasashen kafirai ba da wata ajanda ɓoyayya ba, menene ya haɗa ministan mata Kirista da maganan tallafawa marayu musulmi a jihar Niger? Me ya haɗa ta? Dan su mata ne? To suna mata, to ƙarƙashin ki suke? Me kika sani a game da su? Me kika sani a game da su? Ba abin da ta sani. Me kika taɓa tsinana musu? Ba abin taɓa yi. Marayun nan da aka samu, kakakin majalisa na jihar Niger, na majalisar dokokinsu ta jiha, speaker kenan, ya fito ya yi bayani ga 'yan jarida jiya nake gani kan cewa ƙungiyoyi haka na masu taimakon marayu sun zo sun same shi akan i taimaka ma wasu marayu 'yan mata wanda suka samu mazaje. Ya ce akwai lissafi na akalla wajen mutum 200. Ya ce to shi zai ɗauki nauyin waɗanda suka samu mazaje, zai ɗauki nauyi na mata marayu guda 100. Ya ce kowannensu ya yi alkawarin ya ma ba da 500,000 biyar, rabin miliyan miliyan haka. Ya ce miliyan 50 ya bayar, ice a musu kayan ɗaki. Shi ko gwamnan ya taimaka wa wanda za su aure su da sadaki na 50,000 50,000 da kuma jali na miliyan 5, kamar yadda na ji wata riwaya kuma sun fito da shi akan cewa za a taimaka musu. To don haka sai wannan abin sai ɗau ɗumi kawai, sai ministan mata mai kare muradun arna sai ta fito take cewa ai wannan abin da wannan ɗan majalisa speaker ya yi ya ci mutuncin marayu mata, ya keta alfarman mata da ya ɗauki nauyin aurar da su, za a yi musu auren dole, don haka za ta maka shi a kotu. Kuma kun san wani abu? Me yasa muke cewa ku yi boko? Alhamdulillah, sai Allah ya sa shi ma barista ne.
Lauya ne, masanin shari'a ne. Sai ce mu haɗa kotu, shege ka fasa. Inda ya ƙara ba mu sha'awa a cikin jawabansa, saboda babu lokaci da na kunna muku, amma duk wanda ya shiga page ina zai ga na sharing din shi a page ina na TikTok da kuma Facebook. Yake cewa ni ina alfaharin ni musulmi ne. Yace ko da ina wannan kujerar, amma ku sani musulunci shine a sama. Allahu akbar! Yace musulunci shine a sama, da haka musulunci na shine a farko, sannan duk wani abu. Yace ba za mu yi wasa da addini ba, addinin mu ya nuna mana muhimmancin taimakon marayu. Sannan ya nuna cewa shi akan wannan abin zai iya zuwa duk wani mataki. Saboda haka daga baya aka ce ministan ta janye saboda malamai sun fito sun yi maganganu. To abinda muke so mai tsokaci a kai shine ba wai mu ƙara maimaita labarin shine magana ba, a'a, dole ne idan mu ciza kuma sai mun hura. Kun ga a nan gurin minista ta jangwalo wani abu, kuma ministan nan ita kanta wata fulogi ce a cikin fulogan gwamnati wanda yake ƙarƙashin Muslim Muslim ticket, ko ba ka bane? Yanzu dan Allah kuna ganin ba reni bane, ba cin fuska bane a ce tana ƙarƙashin wannan jagoranci na Tinubu? Fi sabilillahi, minista Kirista ta shigo ta tsoma baki a cikin abin da ya shafi al'amuran addinin musulunci kuma a ƙyale ta, ba cin fuska bane? Babu ajanda a hannunta, ba wanda suka ɗaure mata gindi, ta zo ta cinno wutar fitina, a gaya za a yi a bullo da wani abin ta wata hanya. To shawara, bai kamata a wannan gwamnati a bar wannan kujeran ba, ya kamata a motsa ta, ma'ana ya kamata a cire ta, a nemo wanda suka dace masu kan gado. Amma irin wannan masu hawa kujerar ministanci su dinga ainihin wato cinno wutar fitina, to ba daidai bane a dinga ƙyale su a wannan ƙasar kuma a ƙarƙashin irin wannan mulkin. Bayan lokacin zaɓe duk bayanai sun nuna gaba ɗaya Kiristoci sun haɗe kai Peter Obi suka yi, amma aka ce akwai wasu masu ɗan sassaucin ra'ayi, ƙila tana ciki ƙila. Amma mu a musulunci mun san alkufuru millatun wahida, kuma walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. To da aka sai gashi a ƙarƙashin wannan mulki minista ta fito da ƙarfin ƙirjinta tana ƙoƙarin cin fuska wa wani aiki a cikin ayyukan addini, shine a daina taimakon marayu, ka a musu aure, a ƙyale su kawai su zama karuwai, su zama masu bara, a ci gaba da nuna mu, ana ɗaukan hotunan mu, ana cewa ga 'ya'yanmu na 'yan mata suna karuwanci, suna bara, ko ga suna ana trafficking ɗinsu, ana fasa su, ana kai su Saudiya suna aikin bara, suna aikin aikatau, ana wulaƙanta su. Za a rufa musu asiri, za a taimake su. An kashe iyayensu, bandit sun kama iyayensu, ba ku je ku yi komai ba. An je Islamiyya an yi garkuwa da yara a jihar Neja, an je har barikin sojoji, an je an kashe mutane, an kashe al'umma a wurare daban-daban a jihar Neja da wasu wurare. Baki je kin ba matan su taimako ba, baki ba marayun su taimako ba, zawarawa da amuta abin musu mazaje, ba ku je kun taimaka musu ba. Sai da wani bawan Allah a cikin jagororin jihar yayi wannan aiki, kuma yana jin cewa taimakon al'umma ne kuma taimakon addini, shi za ku kai shi kotu. To ya kamata muna ba da shawara a yi gaggawan kwaɓe ta, domin wannan za ta kawo muku matsala a siyasar gaba. Za a nuna ta a ce ba za a zaɓe ku ba saboda ita. Ba kwa son musulunci, tunda kun ƙyale mai cin mutuncin musulunci tana ci gaba da abin da take. Abu na biyu da ya kamata a kalla a ƙarƙashin wannan abin a ɗaya gefen kuma shine, anya musulmi ba za mu dawo kuma cikin hankalinmu ba? Yanzu fa Tinubu ne fa shi da Shatima suke mulki, musulmi da musulmi. Me ya tunaninku idan da su ne zalla? Ba za ta iya cin nasara ba? Ba za ta ci mutuncin wannan ɗan majalisar ba? Ba za a ɗaure mata gindi ba? A'a, ya kamata mu tambayi kanmu. Ku gaya min, idan da a ce ba namu bane a wurin, ka gaya min wannan ministancin kujeran nan, kamar yadda aka taɓa ba Pantami minista a wani ɓangare, aka yi ta surutu, Bai wa musulmi komai ba a cewan mu ko wasan mu. To misali, kaddara bai komai ba, to kana ganin irin su Pantami za su bari kuma a cutar da musulunci irin wannan? Yanzu wannan inda musulma ce, ko ba ta taimaki marayun ba, to za ta fito kuma ta irin wannan cin mutuncin? Ba ta ji kunya ba? To shine amfanin naka a guri kenan. Ko bai ɗauko wani abu ya baka ba, to ba zai bari kuma a cutar da kai ba. To ya kamata yanzu mu dawo cikin hayyacinmu. Da wannan ne nake ganin cewa dubi da irin wannan ƙalubalen da muke fuskanta na rashin kunya da wanda ba musulmi ba zai fito ya amfani da kujerar shi wajen cin mutuncin musulunci, to wajibi ne musulmi mu dawo cikin hayyacinmu, mu dinga tsayawa muna tantance su wa za mu dinga turawa, mu tsaya kuma mu yi da gaske, mu kalli addininmu da manufofinmu, sannan mu tsaya kai da fata masu kan gado su kai wannan madafan iko wanda za su kare muradun musulunci. Kuma mun yarda musulunci adalin addini ne, wanda ba muna magana ai akan musulmi ije ba ne dan a zalunce da ba musulmi ba, a'a, domin a wanzar da adalci wa kowa. Wannan ya nuna cewa wannan minista ba adila bace. Ƴan mata Kirista nawa ne ake zina da su? Yarinya a jihar Benue, 'yar shekara 10 ta ɗau ciki, a yi mata operation a cire yarinyar. Ku je ku yi googling yanzu, ina nan a internet, har da hotonta, har bidiyon ta muna da shi. Yarinya 'yar shekara 10, kai abin da kake tunanin ba zai yiwu ba. Ina magana under age an yara ƙanana? Ka je gidajen karuwai a nan Kaduna mu, ka je Maiduguri Road, ka je layin Obalande, ka je yamma na yi, yan mata tsirara suke fitowa. Dare kuwa na rabawa, tuburbur za ga su tuburbur. Mashaya ce ta gidi wanda sai gogaggen ɗan iska ɗan ƙwaya yake shiga gurin nan. A nan cikin Kaduna mu akwai gurin da ba zai shigo maka ba kai mai imani. Duk yara ne ga su nan, ka je ka same su, Kirista ne. Ke minista ba ki kishin naki ba ke? To muna miki wa'azi ke ma da ki koma ki kishin ƴaƴanku mata masu yawon nan tsirara a wulaƙance, marayun nan su ma suna buƙatar taimako, a yi musu aure. Domin mu musuluncinmu ya ce mana: wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. To dan haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata ku sani cewa lallai ƴaƴa a dinga aurar da su, har kuyangi ma bayi a dinga aurar da su, haka Allah ta'ala ya faɗa. To amma a nan gurin a zo ana faɗa da aure, to kaga kafircin da ake zargi yanzu ya fara bayyana, ajandar da irin waɗannan mutane suka ɗauko ta fara bayyana. To ya kamata mu wanke idonmu, mu shining idonmu, mu ɗauki mataki. Zaɓe na gaba, to mai shiri, mai shiri, shiri na gaske, mai shiri na gaske, ba dan kwaɗayin ka samu wani abin duniya ba, a'a, dan a kare muradin musulunci. Yanzu wannan minista inda ta yi nasara, wani irin baƙin ciki kake tunanin zai je wa zukatan musulmi wanda ya damu da addini? Ba zai sa yaƙi ya ɓarke ba akan wannan? Wallahi marayun, ina gaya muku, za a ɓarke da yaƙi, yaƙin da kuma ba yadda za a yi. Daga nan sai wanda suka tirsasa ta, wanda suke wa aiki, sai su kuma su halatta wa kansu kashe mu. Kun gane magana? To in kuma mu ne a madafan ikon, wanda za a ce ku je ku yi kisan, mu ne a gurin. Wanda zai ba da umarnin namu ne, wanda zai wannan tsokacin namu ne. Ina zai yi? Ina za a kai harin? Ba wanda za a kashe. Balma idan namu ne, sai dai a juya abin a koma a yaƙe su da shi, a canza hukuncin ya koma wani abu daban. Wannan shine abin takaici da yake faruwa. Kuma sannan tsakani da Allah, kun ga jama'a, wallahi idan ba mu tsaya mun duƙufa da addu'a da gyaran halin mu ba ko, wallahi ina tabbatar mana alama ce da ke nuna cewa lalacewan duniya fa ya zo. Lalacewan duniya wallahi ya zo. Kuma za a zo matakin da ina tabbatar muku, faɗan gaskiya, wallahi ina gaya muku, sai wani da wani. Na sha faɗan muku, wallahi nan gaba in za ka yi wa'azi ko, sai ka riƙe AK49, ba ma 47 ba, AK49 mai dogon zango. In baka riƙe wallahi ba za ka iya faɗi ba. Ah, to yanzu ta kai ga yanzu wa'azi ne fa za ka fito kana wa'azi ko kana wani tsokaci, Yanzu ba live ake ba? Yanzu ina tabbatar muku, yanzu ina wannan jawabin, to wani kila yana can, shi kuma ya kishin gida, shi abin bai mar daɗi ba. Sai kuma shi ma sai ce, to kai ma bai kamata kai ma kai amfani da kalma kaza ba, kai ma za a ma da'awa. Shi da haka shi ba saƙon ciki ke a lura da shi ba, baya kallon me ake so a cimmawa. A'a, shi abin da yake kallo, kai ma kuskuren ka yake duba. To da haka shi ma wannan duba nashi kuskuren, shi ma wancan wannan duba nashi, kaga nan a waje ɗaya, haka ba ran da za mu tafi garin da za mu da nisa, amma ba fara tafiya ba wani sai tsaya mu zauna. Kaga ina magana? To shi sa mu duk wanda yayi mana haka sai mu sa hannu mu kabe hannun shi, yawa mu yi gaba ne. So dai da ka fassara mu a haka za mu tafi. In aje can sai a tantance waye zai kai labari, waye kuma bai kai labari ba. To shi sa jama'a, a yau ba sai gobe ba, mu gyara halayenmu, mu dinga dukufa wajen addu'a da kuma gaya wa shugabanninmu gaskiya, musamman shugabanni na siyasa. Tsakani da Allah, kada ku sake ku ƙara bar mana irin waɗannan mutane suna cin mutuncin addini, suna shiga hurumin da ba nasu ba. In ba haka ba, wannan abin zai kawo muku matsala ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya samu dace. Yan uwa, wannan shine tsokacin mu na yanzu. Akwai sauran tsokaci, amma na yi reserving ɗinsu sai na gaba insha Allah ta'ala. Ba na buƙatar ainihin wato in cika tsawaitawa. Allah ta'ala ya sa mu dace, ya kuma sa mu cika da imani, ya kuma ba mu zaman lafiya. Wanda suka rasu suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya ji kansu da rahama. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Wanda ke gida ko asibiti ba su lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Mu da muke da ita kuma, Allah ta'ala ya kare mu da lafiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.